A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Akwai abin alkhairi da ya faru wanda ban so da ne magana akan abubuwan ba. To amma na ga dacewar daga baya ya kamata a ce na fito na ɗan yi bayani a midiya game da yaran nan matasa da mai kwaikwayon sarkin Kano, da mai kwaikwayon mai girma gwamna, da mai kwaikwayon Madugu, da kuma shugaban yara na jihar Kano, Children Leader kenan. Daga ciki su masu kwaikwayon shugabannin namu su uku, na ga bidiyon su ya fita a kafar sada zumunta a kan kujerun hajji, wanda ni ne na fara yin posting na tabbatar da cewa an ba su kujerun hajji a lokacin da na shirya musu wani taro. Abin da ya faru shine akwai taro da na Children Leadership wanda yara ne masu tasowa na ɗanyi gadin ɗinsu za su yi wani taro wanda aka yi wa taron suna mai laƙabi a Kwankwasiya Gida-Gida New Generation. Ma'ana taron yara ne masu tasowa wanda na shirya musu shi a Coronation Hall. Aka gayyaci manya, wanda aka gayyaci mai girma gwamnan jihar Kano har da minista an gayyato shi. Amma a ranar mai girma gwamna Allah cikin ikonsa bai samu halatta ba, sakamakon gwamnan Jigawa ya zo a lokacin suna tare da shi, bai dai samu halartar wannan taron ba. Allah yana gani wannan taron na kashe kuɗi kusan miliyan 1, kuma da aljihuna na yi. Na yi ne don na ga yaran da suke kwaikwayon Madugu da gwamna da sarki. Duk mutumin da kaga ya zo yana kwaikwayon shugaba mutumin kirki, to abin ka mara masa baya ne, ka janyo shi, ka nuna shi a idon duniya. Wannan abin da yake fa abu yake yi mai kyau, wanda shugabanni ne nagari suna yin abin da yake mai kyau, shi yasa ya zo yake kwaikwayon su. To ya za ka yi ka ba shi courage, ƙwarin gwiwa na wannan abin? Wataƙila nan gaba gwamna zai zama ko shugaban ƙasa ko kuma ya zama sarkin ma. Komai na Allah ne. Domin ƙasashen da suka ci gaba, tun yaro yana ƙarami ake ganin me yake da interest a kansa, za a saita shi a kan wannan layin ya karanta. Su da suka zo suna kwaikwayar shugabanci, ba mu san nan gaba me za su zama ba. To haka na janyo su, na kira su, na ce to ga Children Leader zai yi taro, ya kamata ku zo a ɗan yi wata gasa a gurin, wanda ya zo na ɗaya da wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na uku, wanda ya fi iya kwaikwayon wanda yake kwaikwayo za a ba da maki. To akwai wani bawan Allah makusancin gwamna kuma masoyi ga gwamna, sai ya ce to shikenan, idan aka yi wannan taro duk wanda ya zo na ɗaya wajen kwaikwayo za a ba shi mota 206, za a ba shi waya iPhone. Wanda ya zo na biyu za a ba shi kujerar umara. Wanda ya zo na uku za a ba shi mashin. Kuma aka zo aka shirya taro, ban dai gaya musu waɗannan abubuwan ba sai lokacin da aka yi taron na samu confirming na cewa za a yi musu wannan abun a gurin, na yi musu albishir da wannan abun. Tun daga farkon fara taron da shirya shi da komai, ko kwandala ba wanda ya bayar, ni na kashe kuɗi na. Kuma na yi haka ne don na ɗaga darajarsu, su zo su zauna gurin da gwamna yake zama, su shigo coronation, a tabbatar abin da suke fa ba shashanci suke ba, iyaka drama ce da wasan kwaikwayo ba. To shi sa na tsara musu wannan abun. To bayan an gama taron a goma an musu albishir, bayan an gama taron shi bawan Allah masoyin gwamna kuma makusanci ya ce to na tabbatar musu da cewa su su huɗu, da mai kwaikwayon sarki da mai kwaikwayon gwamna da mai kwaikwayon Madugu da shi Children Leadership ɗin, an ba su kujerun Makka. Kuma ta hannun shi wannan Children Leader ɗin ya gaya masa, ya gaya min na sanar da wannan abin a social media. Mutane da yawa sun yi farin ciki, na ga yadda ake ɗauka, domin shi abin da ya sa ya wannan don ya fito da darajar mai girma gwamnatin jihar Kano ta biya musu. Kuma gajen haƙuri suka yi. Na zauna da su aƙalla ya kai sau uku ko sau huɗu. In suka zo min ce ku yi haƙuri, tunda cewa aka yi ku kawo fasfot ɗinku, wanda ba su da shi an yi delay sai da suka yi fasfot ɗin, kuma duka an haɗa kamar yadda aka umarce ni, na ba wanda ya umarce ni.
To, amma su a tunaninsu ta Pilgrim za su tashi cikin slot ɗin da gwamna ya bayar. Amma kuma shi abin da ya shirya musu ba haka ba ne. A yanzu haka passport ɗinsu yana gurin biza, yana wajen agent ɗin da zai tashi ta international, za su tashi ba ta Pilgrim ba. Amma waɗannan abubuwan da suka zo, na yi na yi na dakatar da su su saurara. Shi zuwa Maka kiran Allah ne. Shekarar farko mu muka fara zuwa, 'yan midiya mu biyar muka fara zuwa Saudiya. Akwai shugabana, shugaban karamar hukumar Kumbotso. A lokacin ni da shi da Awwal Sani Rogo, vice ɗina na Kwankwasiya Reporters. Mu uku aka ce kowa ya samu sanarwa daga ɓangare daban-daban an ba shi kujerar Maka. Amma kujerar daga baya sai muka gano ɗaya ce. Haka muka haƙurƙurtar da junanmu, ni har kuka ne akan shugabana na Kumbotso wanda shine shugaban Kwankwasiya Reporters na ƙasa. Na ce shi zai je, ya ce ni zan je, muka yi ta jayayya. Ƙarshe dai ya haƙura, ni ma na haƙura, sai aka ban mun kujerar na je. Da shekara ta kewayo, mai girma gwamna da kansa ya ɗau waya ya kira shi, ya ba shi kujera ya je. Yanzu shugaban ƙaramar hukuma ne. To ina jan hankalinku da kuka je midiya kuka yi wannan magana, kan ku je mun zauna da ku na ce ku yi haƙuri. Zuwa midiya ba shi ya sa a baku kujera ba. Wataƙila ba ku san plan ɗin da ake ba. Ko da misali ba ku samu kujerar nan ba, ai ita Saudiya kiran Allah ne. In Allah ya kira ka sai ka je. Mutum nawa ne suka fi ku ba da gudunmawa a wannan harkar? Mutum nawa ne suka fi ku suna? Amma da Allah ya kaddara ku za a karɓi fasfot ɗinku a kai don a biya muku. Amma kun yi gajen haƙuri. Kun yi gajen haƙuri. To ina ba ku shawara a matsayin ku na yara matasa masu tasowa, kar ku mai da abunku gaba ɗaya a matsayin drama, ku ɗauke shi a matsayin serious, nan gaba za ku iya zama wani abu. Duk kuma abin da yake ba rabanka ba, ba yadda za ka same shi. Abin da yake rabanka, ta inda baka yi tunani ba za ka same shi. Ina fata wanda ba su fahimci abin ba za su fahimta, kuma har yanzu fasfot ɗinsu yana nan, idan suna da rabo za su je. Duk da dai abubuwan da suka yi dole su sosa mana rai mu a matsayinmu na masoya da muka ɗauko su daga ba ko ina ba, muka kasu don mu nuna su a duniya, kuma duniya ta san su, domin su je a tabbatar wanda suke kwaikwayo mutumin kirki suke kwaikwayo. Saboda haka ina ba su shawara, duk abu ya taso irin wannan, wanda ya ƙoƙarin yi maka abin alkhairi, kar ka saka masa da abu ka tafi midiya kana ƙoƙarin nuna kaza ko ƙarfin midiya ne zai sa a yi maka kowane ne. Duk wannan zai iya zama kuskure. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa suna da rabon tafiya. Idan ko ba su da rabo, na tabbata akwai kyakkyawan abu da za a yi musu tanadi in ma ba su tafi ba, irin abubuwan da na zayyana a baya za a yi musu. Ina ma fatan Allah Ubangiji ya kaddara suna da rabon zuwa hajji. Jama'a, salamu alaikum.